Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya dai, kuna tare da Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda kuke biye da mu, alhamdulillah, a yau a jihar Kano ga mu da babban bakon mu, wato Idris Bambarewa. Ko da kowa dai riga ya ga wannan fuskar ya san da wa muke tare. Wato a Idris, me zaka ce wa al'umma misali na duniya gabaki ɗaya kuma da mutanen jihar Kano da ka bakunce su a wannan rana?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga ni nan takanas ta Kano, na zo jihar Kano, a inda masha Allah gobe da safe zan koma jihar Kano. Muna tare da Musbahu Kano.
Za ka koma Abuja dai ko?
Zan koma Abuja.
Na'am.
Muna tare da Musbahu Kano wanda tun azumi, bayan azumi aka shiga azumi ba mu haɗu ba. Sai Allah ya sa yanzu muka haɗu.
Gaskiya ne.
Kuma zan ce na gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Ina gaida masoya kallon dambar gargajiya da fatan an yi sallah lafiya kafin ce wani abu.
To Idris Bambarewa kenan, kamar yadda kuka ji ya muku wato gaisuwa kamar yadda ya saba a baya yake yi a wannan guri. Idris Bambarewa, gashi ka zo jihar Kano, wasu da yawa za su ce ka kawo wato ziyara jihar Kano kuma ka zo sada zumunci. Wanda Idris Bambarewa dai mun san akwai shirye-shirye naka wanda na wasanni wanda za ka yi a gidanka, wanda yanzu duniya ta saba duk lokaci-lokaci wanda kake fitowa kake faɗa. Ba mu sani ba a wannan satin Idris Bambarewa wanda shiri wa al'umma akan wannan wasanni da zai yi a gidansa.
Kowa ya sani duk sati muna wasa wanda za mu kayatar da mutane nan garin Abuja, Nasarawa State, Karu Local Government, inda gidan dambe na, wato gidan damben Idris Bambarewa da yake bayan Tifa Gari, bayan AA Rano. Mun shirya shahararren wasa wanda za a yi da Bagon Autan Mamman da shi da Yar Mage Baki Daɗin Goyo. Wanda Yar Mage a yau ɗin ya riga ya shiga jihar Nasarawa, wanda in Allah ya so yadda yanzu na bashi kuɗin mota ya riga ya tashi zai tafi jihar Nasarawa, inda mu ma gobe da safe za mu nemi iske shi. Muna so a yi wannan wasan gaban kowa saboda wasan jama'a suna son shi, kuma wasa ne wanda zai ɗauki hankali.
Gaskiya ne.
Sannan mun sa damban Alasan Shagon Bagon 'Yan Sanda da shi da Bagon Zayanu, shi ma damban ₦1 har ₦200,000. Sannan akwai dambe da yawa wadda kafin ma a yi damban gasan sai an yi damban
wanda aka dai saba bisa al'ada wanda ake bubbugawa a cikin wannan gida.
Yawwa. Akwai damban su Garkuwan Kurma, akwai su Autan na Aisha, akwai baki dai da sauransu da yawa. Za a yi wasanni masu kyau masha Allah.
Gaskiya ne.
Sannan dan Alin Bata Isanka shi ma akwai damban shi da za a yi da shi da Ushin Inda. Akwai wasanni kala-kala, ga su Dan Aliyu Dan Shago, ga su Autan Dan Bunza. Kai, yan dambe fa yanzu a Maraba, Musbahu, sai dai mu ce alhamdulillah.
Gaskiya ne. To ɓangare, kamar inda ka jajirce kake hada, wato wasu ma za a ga cewa za a ce sun mutu yan damban, amma kuma za a ga kana sa musu wasanni wanda suke zuwa suke bugawa, kuma al'umma masoyinsu wanda suke jin daɗi da wannan. Me ya ja hankalin Bambarewa da wannan ƙoƙarin da yake?
Eh, baka gane ƙoƙarin dan dambe sai kana sa mai kuɗi. In ka sa mutum kuɗi, za ga a cikin da yake yi kaɗan ɗin za ga ya ƙara ƙoƙari a kai. Kaga shi sa wa kuɗi ma ɗan wasa yana ƙara mai ƙarfi, saboda yana tunanin ko da ma bai samu wani liƙin kirki wurin 'yan kallo ba, to wannan kuɗin da ka sa mai ya ishe shi ya taimaka ma iyayen shi da 'yan uwan shi. So ko da yaushe farin cikin mu ƙungiyoyin dambe ya kamata mu faranta ma 'yan dambe rai, kuma su ma su faranta mana. Kuma idan muna faranta wa 'yan kallo, za ga gidan damben ka yana jama'a.
Gaskiya ne.
So su jama'an su muke nema. Kuma ina kira ga masoya kallon damben gargajiya, tun da aka dawo sallan nan ba mu yi wasa na gasa mai ƙarfi kamar wannan da za mu yi wannan sati ba. Saboda ka jama'a su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasan.
Gaskiya ne.
Musbahu, kai ma muna gayyatar
To ba matsala, mu Allah da za mu ɗau hanya.
Da kai da Musbahu Kano da jama'a duk muna gayyata ku, kuma ga Abubakar Farin Wata, ga su Ali Terminator, duk dai muna son
Ga sai Ali Muhammad shi ma duk za su ƙara.
To duk za a yi ta masha Allah.
Insha Allah rabbi duk muna kan hanya, mu ma za mu je wannan shahararren wannan wasa da za a aka kaddamar, za a kaddamar da shi wato a Maraban Nyanya, kuma muna fatan yan kallo kar ku bari a baku labari. Saboda haka musamman mutanen jihar Nasarawa da yawa ko ne suke bugo mana waya suna cewa ba su gan mu a jihar Nasarawa. To an Allah da muna nan mun kusa zuwa jihar Nasarawa.
Musbahu Kano zai zo muku da maganin sanyi da basa.
Insha Allah, Maganin sanyi da maganin basir, maganin ulcer, da shaddodi da takalma.
Da shaddodi da takalma.
Duk kowa tanadi kuɗin sa. Misalin mutanen nan jihar Nasarawa za mu zo muku da su insha Allah, wanda za ku siya.
Kuma a ringa sayan shaddodi don wannan shaddan ma wurin shi na saya.
To ka gani wanda
Ga kuma manyan riguna yana haɗawa.
Duka za ku dinga samu da ɗinka da manya duka muna kawo muku.
Masha Allah.
Saboda haka kar ku bari a baku labarin wannan shahararren wasa wanda za a yi shi. Ba mu ba da daɗewa ba muji ana cewa kamar musamman ku ƙungiyoyin dambe kuna da gagarumin taro wanda za ku yi a jihar Kano. Yaya, kun tsaye da rana ne ko dai da ɗan sauran lokaci tukun?
Eh, to ana shirye-shirye saboda ni ne Aka ce in sanar da wannan wasa. To amma shi Mamman Bashar Ɗan Liti zai yi tafiya, zai je, zai ɗan yi tafiya. To in ya dawo zai kira ni, in ya dawo ni zan sanar da wasan, saboda ni ne sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, ni ne zan sanar da wasan. Saboda haka duk lokacin da muka sa a lokacin taron nan, muna gayyatar 'yan jarida gaba ɗaya da ƙungiyoyin dambe da kuma ƙungiyoyin supporters. Duk wani supporter da yake Najeriya, mu ba mu ware kowa ba. Kowa daga kudu, arewa, gurma da duk muna son ganin su, saboda muna so mu ɗinke wannan abin, saboda dambe ya zama to business, kuma dukkan mu al'ada ne na Hausa, kuma dukkan mu Hausawa mu muke yi. Saboda ga muna so mu ɗinke duk wani baraka da matsaloli da suke ciki.
Ok, kana so duk ku zama anko, ku zama maɗauri tsintsiya ɗaya, maɗaurin ki ɗaya gaba ki ɗaya.
Za mu zama tsintsiya maɗaurin ki Masha Allah.
Eh, hakan yana da kyau gaskiya.
Masha Allah.
To ba matsala, masu kallo, ko ku manta da Allah ku biyo mu don jin wannan shirye-shirye namu in Allah su.